Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da sake kasancewa a wani sabon labari, inda za ku ji gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya sanya dokar ta ɓaci a wasu ɓangarori na cikin jihar. Kafin mu ci gaba, muna roƙonku da ku danna mana subscribe domin sanar da ku idan mun ɗaura sabon labari. Mun gode. Da ɗumi-ɗumi, an sanya dokar ta ɓaci a Kaduna. Gwamnatin jihar Kaduna ta sanar da sanya dokar hana walwala a wasu sassa na jihar na tsawon awanni 24. Kuma dokar ta fara aiki nan take. Wuraren da aka sanya dokar sun haɗa da yankin ƙananan hukumomin Kaduna ta Kudu da Chikun. Kuma an tura jami'an tsaro domin tabbatar da doka da oda a unguwannin kamar Barnawa, Kakuri da Talabishin da Maraban Rido da unguwar Sabon Tasha da Narayi. Kai har da unguwar Romi duk suna cikin wurin da dokar ta shafa. An baiwa jami'an tsaro umarnin damƙe dukkanin wanda aka kama ya yi kunnen ƙashi da wannan doka ta hanyar ƙaryatawa ko ta hanyar ɗiban kayayyakin jama'a da ƙoƙarin haddasa fitina. Kuma jami'an tsaro za su ci gaba da sintiri har abin da hali ya yi. Gwamnatin jihar Kaduna ta yi tir da abubuwan da ake ta yaɗawa a kafafen sadarwa na zamani na yunƙurin tayar da hankulan al'umma game da kwasar kayayyakin jama'a da wasu ke yi. Sannan an buƙaci jama'a da su zauna 'yan ƙasa na gari a kowane lokaci, musamman su masu martaba ne, kuma su dinga martaba doka ita ma a kowane lokaci. Bayanin hakan na ɗauke cikin wata takardar sanarwa da kwamishinan tsaro na jihar Mr. Samuel Aruwan ya sanya wa hannu, kuma aka rarraba ta ga manema labarai a Kaduna. Wannan shi ne labarin da muke ɗauke da shi a wannan lokacin. Mun gode. Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye, Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasarmu baki ɗaya da ma kowane ƙasa. Sai mun sake saduwa a wani shiri nan gaba.